نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 21 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 6 ga watan 7, shekara ta 2026 miladiya. Muna Suratul Ahzab, za mu tashi aya ta 51, aya ta 51 a cikin sura ɗin. A satin da ya gabata mun tattauna ne akan nau'in matattakin da manzon Allah, Allah ya halatta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da hukunce-hukuncensu da kuma simfi-simfi nasu, da kuma hukuncin da Allah tabaraka ta'ala ya yi wa annabi shi kadai. Wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabi an yastankihaha khalisatan min dunil mu'minin. Mun kawo hadisi guda ɗaya, hadisin Sa'ad bin Sa'ad Sa'idi, yadda wata baiwar Allah ta tashi ta miƙe a majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce: "Wahabtu laka nafsi, na baka kaina da kaina, ka aure ni." Hukuncin anan shine, shi manzo Allah idan mace ta bada kanta da kanta gare shi, ba sai ya bada sadaki ba. To amma wani wanda ba annabi ba, dan wata mace ta ce ta baka kanta da kanta, to akwai sadaki, dole sai an biya sadaki, saboda shi Allah ya ce khalisatan laka min dunil mu'minin. Har wani ba Allah sai yake cewa, in baka da bukata ya Rasulullahi ka bani. Wanda Allah ya ce je nemo dan abin da zai nemo da sunan sadaki. Ya daidai ya gama kalace kalacen sa bai samu ba. Annabi ya ce, to kana da wani abu na Alƙur'ani? Ya ce ya ɗan riƙe wasu 'yan surori, ba duka ba. Shi ne manzo Allah yake ce da shi: zawwajtuka bima ma'aka min alquran. A wata riwaya mallaktuka, a wata riwaya ankahtuka bima ma'aka min alquran. Sai aka halatta yin aure, aura mutum mace da Alqur'ani, ma'ana a maimakon kuɗi da zai bayar, to ya ɗau alƙawarin zai koya mata ta haddace Qur'ani, ko zai koya mata surori na Alƙur'ani in ba ta iya ba. Wannan shi ne sadaq bil manafi', ba da sadaki da amfani, ba wai da ainihin kuɗi ba. Sabitu Bunani ya kawo hadisi a cikin Bukhari na 5120, ya ce na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na zaune da kuma Anas, ga wata 'yar Anas. Ya ce ina zaune da Anas kai, ba da annabi ba. Sabitu Bunani ya ce muna zaune tare da Anas da wata 'yarsa. Sai Anas yake cewa ja'at imra'atun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce: ya Nabi Allah, hallaka fi haja, hallaka fi haja, kana da bukata a kaina? Kawai ta zo ta ce kana bukata kaina. Sai ita 'yar Anas ɗin sai ta ce ma aqalla haya'aha, ko ma kana aqalla haya'aha, wannan wace irin mata ce mai ƙarancin kunya, ki zo gurin annabi ki buɗe baki a gaban mutane ki ce wai annabi ya aure ki. Kawai sai Anas ya fushi.
Sai ya ce da ita, hiya khairun minki, raghibat fi nabi sallallahu alaihi wasallam fa aradat alaihi nafsaha. Yace ai wannan matar da ta tallata kanta ga annabi ta fi ki alkhairi. Ita ta nuna tana son annabi kuma har ma ta bijirar da kanta ga manzo Allah. Ke kuwa? Yayi kamar gwale ta, ya ce wannan ɗin ta fi ki alheri, in ji wa? In ji Anas ɗan Malik ya gaya wa ƴarsa. Na gaya muku a baya, matan da suka ba wa kansu ga annabi suna da yawa. Haka Imam Ibn Kasir ya faɗa, wanda kuma daraja ce ta annabi. Akwai su Khawla bintu Hakim, akwai su Ummu Sharik bintu Jabir, akwai su Laila bintu Qatib ko Hatib, duka. To amma abin tambaya, shin matan nan da suka ba da kansa ga annabi, akwai wanda annabi ya aure ta? Duk ciki bai aure kowa ba, dukansu. Allah da iko, duk wacce ta ce ta ba da kanta gare shi din, to bai aure ko ɗaya a cikinsu ba. Me dalili? Malamai suka ce shi aure ai ragaba ne, sai kana so. Ko da wata za ta zo ta ce ka aure ta, to ai sai ka duba maslaharka da amfaninka. Akwai buƙatar ka aure ta a yanzu? In ka aure ta, abin da kake buƙata a mace tana da shi, me zai biyo baya? Ba wai sha'awa kawai ba, a'a, mutum yana aunawa ya duba. To in har annabi da tausayinsa da jin ƙayinsa da kyautayinsa da farantawarsa an ba shi mace bai karɓa ba, ya ce a'a, ko kuma ya ba da shawara, to akwai laifi ne ga wani in mace ta ce tana son sa ya ce a'a? Ba laifi a ciki. Kamar yadda halal ne ya karɓa, halal ne kuma ya ƙi ya karɓa. So mata, ya kamata ku fahimci wannan cewa ba fa dole ne don kin ce wane ya aure ki sai ya aure ki ba. Mata ku gane, ba dole ne don kin ce kina son wane ba shi ma kuma dole ya so ki. Sau da yawa mun sha gaya wa mata irin wannan a karatuttuka, muna ja musu kunne cewa kuna da alkhairi a tattare da ku, kuma yanayi da zamani ya kawo haka, mace tana iya tallata kanta ga wani da take tsammanin alheri a tattare da shi, wannan duk ba laifi ba ne. To amma laifi ne ki makale ki ce dole sai an aure ki, ko kuma ki ga laifin wanda kika tallata masa kanki ya ƙi aure ki, ki ɗauke shi a duhu maki. Yanzu lokacin da zaki ce wane ya aure ki, ke kina ganin akwai maslaha ne ai. Ai sai da kika duba kika ga akwai wani amfani da zaki samu a tattare da shi, shi yasa kika ce aure ki ai. Haka ne? Duk macen da ta ce tana son wani ya aure ta, ai ta duba ta auna akwai wani amfani ko na zahiri ko na baɗini ko wanda yake cikin zuciyarta ko kuma wanda ta fito fili ta faɗa da yasa take son auren sa ai. To shi namiji shi ne da wannan yancin da za kai namiji baka da yancin idan aka baka mace ko baka kanta ce ka aure ta, kai baka da haƙƙin da zaka duba maslaharka? Kana da shi. Wataƙila wanda kika ce aure ki yanzu, abincin gidansa ma da gida yake nemowa. Yanzu wannan aure ne a gabansa yanzu? A'a. Ba kowane namiji ba ne dan an gan shi yana tsaye sai a ce wai yana buƙatar aure. Wani bai da buƙata, wani kuma a ɗabi'ar sama malam, in ban da shari'a ta ce a yi auren ba, wani wallahi ba yi zai ba. Haka wani ya ce, wallahi malam, auren nan da kake gani shari'a dai ta ce a yi a raya suna. Ya ce amma shi bai da buƙatar mace. Haka wani shi haka Allah ya yi shi, halittarsa ce, ɗabi'arsa, zai iya rayuwa ba wata mace a kusa da shi. Wataƙila wanda ka ce aure ki bai da lafiya, bai shi da cikakkiyar lafiya. Akwai maza da yawa da ba su lafiya. Ko da kuwa yana da mata da 'ya'ya, ki je ki tambayi matarsa, za ta gaya miki shin cikakken lafiyayyen namiji ne? A girin girin ba ce mai, ba shadda ba ne ba, ba ado ba ne, yaya yake, wani abu sirri ne.
Wani kuma ya saka ginin gida, yana ta ginin gida, so yake daga nan zuwa shekara 5 ya kammala ginin gidansa, ya koma ya je tare da iyalinsa, shine a gabansa. Ya je ja wata kura mai cin nama, tsakani da Allah ba. Wani kuma yaron alhaji ne a kasuwa, yana ƙara aure za a kore shi a shagon. Wani kuma ya yi alkawari da matar tasa, kafin ya aure ta ta ce wa'adaha la sharika laha, ko ba haka ba ne? Ka san wannan mutum kawai ya je wani gangancin, wai ya je aure mace, wai mace ta ce to kai ai wani ba ƙara aure ba, ce a ba shi kan ai ya gama ai, in dai shi ya same ta ai ya gama aure. Da yawa maza suna wannan shirmen. To yayi alƙawari bai zai ƙara aure ba. Wani kuma ba alƙawarin ba ne, bala'in tsoron matar yake ji, bai isa ya kawo magana aure ba, bai isa ba, ko da ko babban alhaji ne. Abin sirri ne, ba ganewa ake ba malam. To da aka kula. Wani kuma bai da ra'ayi, wani so yake sai ya dan raka, ya dan gangara sosai, yana gajiya yana ƙara aure, yana da tafi yake so. Wani ce shi bai zai bari yana yaro ya tara wa kansa mata da yawa ba, haka ya ce ra'ayinsa ne. Allah ya mana kuwa. Aisha ta ce kuntu agaru min allati wa habna anfusahunna lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ina yin kishi ga matan da suke ba da kansu ga annabi, in ji Aisha. Wannan kuma yana nuna mana in dai Aisha tana kishi to kar kai mamakin matar ka mata yi kishi. Ga wanda ake saukar da Qur'ani a cikin zaninta, ga wanda ake saukar da Qur'ani a ɗakinta, a gidanta, ba a iya raba ta da kishi ba. Matar annabi manzo Allah sallallahu alaihi bai raba ta da kishi ba sai kai. Ta ce wallahi kishi nake, ba na jin daɗi in ji wata mace wai ta kawo kanta ga annabi, ba na so, in ji Aisha. Yace sai ta ce, sai take cewa aqulu atahabul mar'atu nafsaha, yanzu dan Allah banda zamani ba yanzu mace ta zo ta ba da kanta, in ji Aisha. Kawai sai Allah ya saukar da wannan aya da alaran ma ya zai karanta mana yanzu, turji man tasha'u min hunna wa tu'wi ilayka man tasha. Mu je malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Yawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء، ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك، ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن، والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
Allah madaukakin sarki ya ce turji man tasha'u min hunna wa tu'wi ilayka man tasha. Kana iya jinkirta wanda kaga dama daga cikinsu, ka jinkirtar da ita. Wa tu'wi ilayka man tasha, ka kuma matso da wata zuwa gare ka wanda kaga dama. Abin da ake nufi da turji daga kalmar irja'u ne. Al-irja'u tana nufin at-ta'khir, jinkirtar da abu, da at-tanhiyatu. Al-irja'u at-ta'khir wa at-tanhiyatu. A larabci akan ce arja'tul amra wa arja'tuhu ay akhartuhu, jinkirta abu, ko na haituhu janiban. Yanzu wannan gidan gilas ɗin in na mai da shi can haka, a larabci arja'tuhu ay na haituhu, na nesantar da ni da shi. Idan na tura alaramma na mai da shi baya can, ina nufin arja'tuhu, turji man tasha'u. Za ka iya ture ka jinkirtar da ka matsar da wanda ka ga dama. In na tura shi haka arja'tuhu akhartuhu ay nahaituhu, na matsar da shi gefe. To sai al'iwa wa tu'wi ilaika, shi kuma daga al'iwa ne.
Al'iwa'u ana nufin wato abdanmu da at-taqrib. Wannan gidan gilas ɗin da na ɗauko shi na kawo shi nan, awaituhu ilayya wa awainahuma ila rabwatin zati qararin wa ma'in. Awaituhu, idan na yi haka, wa tu'wi ilayka, awaituhu ai zamantu, na matso da shi kusa da ni, na riƙe shi, na rungume shi. To Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zabi ne a nan cikin matan da suke ba da kansu gare shi ɗin nan. Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk. Fassara farko, a cikin matan da suke kawo kansu ya Rasulullah, turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. In ka ga dama ka matsar da wata gefe, wa tu'wi ilayka man tasha, ka karɓo ta ka matso da ita kusa da kai. Kenan Allah ne ya bashi ne zaɓi, ko ya turji ko ya tu'wi, ko ya karɓa ya matso da ita tu'wi kenan, ko ya irja. Amma malamai suka ce kun ga Allah da ya zo fara ba wa annabi zaɓi sai fara kawo mai turji. Suka ce shi yasa bai aure ko ɗaya a cikinsu ba. Turji man tasha'u min hunna wa tu'wi ilayka man tasha'u min hunna, a cikin matan da suka zo maka kenan. Kaga annabi yana da option, yana da choice, yana da zaɓi, ko ka karɓa ko kar ka karɓa. To haka hukunci yake akan annabi, kai ma kuma haka hukuncin yake akan ka. Wata yar budurwa ta ganka ta ce wallahi sai kai, ta kiɗime ta ruɗe, ta yi ta aiko maka ɗan dubulan da ɗan alkaki gida. Wata da ta so ta siye shi bayan take sai da ta tambayi mai ubansa da uwarsa suke so. Aka ce suna son menene wannan abin da yaran suke sha, gireba, gireba ko gireba. Ta je ta dabbo mai gireba ta kawo masa, ya je ya rarraba. Tsohuwa ta ci ta more, uba ya ce more. Daga baya ce ai masoyiya ta ce take aikowa kullum. To suna iya wannan. To kai ma in ka ga dama ka karɓa, in ka ga dama ka yi karɓa. Me dalili? Yana zuciyarka. Me wataƙila ba ta yi maka ba. Ko mutum ɗan adam yana iya ganin mace ce ta masa ko ba ta yi mai ba. Yanzu wannan gidan gilas ɗin, wani in ya gani ce cika wallahi gaskiya bai yi kyau duba, wani baki a nan, wani kala, wani dabbaran fari, wani ja a nan, kai ni wallahi bai burge ni, kai ni ba zan ɗauki wannan ba. Turji kenan. Wani ba ka wallahi wannan ya burge ni, kaga wani irin tsari da aka yi wata uwi kenan. Ina ba ta na fahimta. To haka mata, wata in ta zo ta yi magana yi ɗaya ka karɓa, wata kuma za ka ce zan yi shawara, kai ta magana sai ka shekara 2 baka gama shawara ba. Malam an gane me kake nufi ba? Yawwa. To kana da wannan zaɓi, kuma ra'ayi ne. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani a riwaya da ta zo ta ce gashi wa haftu naka nafsi, ya kalle ta, ya kalle ta, kawai sai ya shiru. Kaga turji ke, bai ce baya so ba, saboda me zai biyo baya. Amma wata kuma da kansa ya aika ya nema, haka ne, da kansa ya aika ya ce yana so. Wasu kuma sun zo ya ce baya so. Kenan dan adam yana da tsari akan neman mace. Daga nan nake kira ga iyaye, ku yi ƙoƙari ku rinka sauƙaƙa wa kanku wajen mu'amalar ku da 'ya'yanku a lokacin da 'ya'yanku suka kai munzalin aure. Uba yana da damar ya ba wa ɗansa shawara, aure 'yar gidan wanci, aure 'yar gidan wani, aure yarinya kaza. Amma maganar zaɓa wa ɗanka yarinya kyakkyawa ko mai kaza ba naka ba ne. Me ya kai ka tunda ai kai ba kai za ka aure ta bai shiga gane mai kyau ce ko ba ta da kyau, me alaƙa? To amma wani lokacin iyaye sai su makale su ce wai dole yaro sai ya auri wanci. Yaro kuma ya zo ya duba yarinya ya gani ya ga ba ta yi masa ba, ɗabi'a ba ta yi masa ba, halinta ba ta yi masa ba, wataƙila tana da abin nan. Wani ya ce da aka haɗa shi da ita yawan gatsa ne, da an zo magana ya ce wani mace irin mace ce kamar mai aljani, yi yawan gatsa ne. Ya ce wallahi ba zan iya auren wannan ba, ta ce ta mun hauka a gida, ko ba ka ba ne ba. An haɗa wani da wata kuma ya ce shi kawai kawai ba ta yi mai ba. Me yasa? Ya ce wallahi haka kawai ne ba ta yi mai ba. Kuma ɗan adam yana da tsari, kamar yadda riga ne fa za a ganta, ga riga a kasuwa a sanye ta sayarwa, a ce ɗauki wannan, sai ka ce a'a, me dalili? Haka kawai ba ta ma ba. To namiji yana iya wannan zaɓin akan mace, ba ta yi mai ba.
Ina fata ana fahimta. Haka Allah ya kaddara akwai kwanciyar rai da kwanciyar zuciya akan abu. Za ka iya zuwa kama abu kai ta duba ka duba wannan, sai ga hankalinka ya fi kwanta. Ita ma mace. To iyaye, ku daina tsananta wa 'ya'yanku, ku ce wai dole sai ya auri wanci. A dai ba shi shawara. Idan ya zo da mara tarbiyya, to kada a bar shi ya auri yarinya mara tarbiyya. Amma duk muninta da rashin fasalinta, in ya ga ita yake so, kuka bincika addininta ba matsala, kuka bincika iyayenta ba matsala, kuka bincika tarbiyyarta ba matsala, ku ba shi matarsa ya je ya aura. Ko ba ka ba ne ba? Kamar takalmi ne, mutum ya sa, wani ya sai mai kyau, wani ya sai gashi gashi nan, amma dai yayi shi ra'ayinsa ne shi ya matsa. Ko mahaifiyarka da zo ta je ta ga yar gidan ƙanwata, ga ta ga ta nan, ta ce ai ta yi maka kamu. Haka suke, ai na maka kamu. Kawai baka san yarinya ba. Wani lokacin ma a gama komai a kai kuɗin aure ma duk kai baka sani ba. Da wani wai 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 bafulatani aka ce irin auren abin da nan ne, ya tafi cirani, kafin ya dawo kawai aka aura masa yarinya. Aka masa waya aka ce ka dawo gida lafiya, aka ce ka dai dawo gida. Yana zuwa gida ya zo ya tarar da an gina guri, an gyara, an yi fenti irin na ƙauyen nan, an yi irin zane, an yi kaza da sauransu. Sai babansa ya ce uwar raka shi ɗakinsa. Aka raka shi, yana zuwa ya je ga yarinya bafulatana a rambatsau da menene oda da lalle a nan da ya ce ga ta ga ta nan. Sai aka ce to shiga, sai uwar ta tafi. Ha, sai ce ke ɗin kuma daga ina kike ne? Sai ta ce ni ɗin matanka ne ya yi. Suka yi ta rikici in gaya maka. To an taɓa yin aure a haka? Ai ba daidai ba ne wannan. In da an yi, yanzu ba za a yi ba. Yan uwana Fulani, ku yi haƙuri, Allah ya ba mu haƙuri gaba ɗaya. Kuna da karamci wallahi. Malam, in ba uba mai karamci ba, wa zai wa ɗansa wannan abu? Ashe karamci yayi. To amma zamani ya zo da ku ba wa 'ya'yanku shawara, ku tattauna da su. Idan suna da zaɓi, ku taimake su akan zaɓin su kawai. Kun ji fassara na farko waɗancan matan. To fassara ta biyu, turji man tasha min hunna wa tu'i ilayka man tasha, ana nufin daga cikin matan annabin ne. Matanka da ka aura, annabi yana da daman a cikin matansa ya rabon kwana, wata ya ajiye ta shekara guda yana zuwa ɗakinta. Sauran matan ba ya rabu da su. In ya ga dama ya zaɓi biyu, turji man tasha wa min hunna wa tu'i ilayka man tasha, ya rinka shiga ɗakin wance da wance, waɗancan fa ya jinkirte su, in sun yi magana ce ba yanzu ba. Yana da wannan zaɓin. Amma malaman tafsiri suka ce karamci irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, tun da ya riga ya aure su ya kawo su gidan shi, bai taɓa yin haka ba. Duk da Allah ya bashi dama ya zaɓi wacce ya matso da ita, ko wacce ya nesanta ta, ko da ku ta masa laifi ko ba ta yi masa laifi ba, ya halatta, bai taɓa yi ba. Rabon kwana yake, alaihi salatu wassalam. Dan haka min hunna ɗin nan yana komawa ne wato azwaji ko zaujati allati fi kunna fi ismatihi, waɗanda suke ƙarƙashin kulawarsa. Malamai sun yi ba ni sunan shi ba saɓani akan tafsirin wannan aya me take nufi. Suka ce kawai dai ana nufin at-tawsi'a ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi tarkil qasam, an sauƙaƙa wa annabi, an buɗa masa, an yalwata masa, ba sai yayi rabon kwana ba. Alhaji Musa, Alhaji Garba, Alhaji Zaidu, Alhaji Suleimanu, wannan dole ne sai sun yi rabon kwana. Wanda yake da mata biyu, mata uku, dole ne a shari'a, ba zaɓinsa ba, dole ne. Ko dai ya rinka zuwa kwana daidai gidan kowa, ko kuma kwana biyu gidan kowa, ko kwana uku uku gidan kowa, ko sati sati, inda yanda suka zaɓa su matan. Kuma rabon kwana yana hannun mata ne, su ne suke iya rabawa, su ce kwana kaza kaza zai rinka yi. Baka da zaɓi, haka kawai ba zai yi mutum ya ƙi je gidansa ba. Idan ya wannan ya yi zalunci, Allah kuma zai kama shi. Amma annabi a'a, yana da dama ya ƙi yin rabo. La yajibu alaihi alqasam baina zawjati, ba wajibi ba ne gare shi ya raba ainihin tsakanin matansa. Kuma wannan shine ya dace da abin da muka karanta a cikin aya. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta yi bayani dangane da kishin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi dan kada ya ƙaro aure. Tace ni mai kishi ce, tace kuma aghyarun nisa, Ta ce duk mata na fi su kishi, kai na kuma matan Annabi gaba ɗaya kishi. Nana Aisha aka ce kishin ta ita har da wanda suka mutu ma bata daina kishi ba, tana kishi da na Khadija. Annabi ya zo yana ɗan rarraba nama wata rana, ya ba da wannan, ya ba da wannan, ya ba da wannan. Ƙawayen na Khadija, na Khadija ta daɗe da rasuwa. Sai Annabi yake cewa, sai na Aisha ce cewa wai mene aka damu ake ta bawa waɗannan? Sai manzo Allah sai ya buna da Khadija, ya ce ai ƙawayen na Khadija ne, kaza kaza kaza, matarsa. Sai na Aisha take cewa ba Allah ya canja maka wacce ta bi ta ba? Tana nufin ita. Duk wannan fa a gidan Annabi ake fafatawa. Ba Allah ya canja maka wacce ta fi ta ba? Sai Annabi ya ce wallahi Allah bai canja wacce ta fi Khadija ba. Ana Aisha fa ta yanko zance, wallahi Allah bai canja wacce ta fi Khadija ba. Daga ranar da na Aisha bata taba gaya wa Annabi cewa Allah ya canja maka wacce fi Khadija ba. Yasa malamai suka rubutu wai tsakanin Nana Khadija da Nana Aisha waye Annabi ya musu? Kowa da aka zo bayanin kanta, Imam Zahabi a cikin siyar ya yi ta bayani akan falalarta, ya yi ta bayani akan falalarta. Da ya zo ƙarshe kan ce Allahu alam. Saboda kowa idan ka buɗe shafin ta zaka ga irin masha Allah tabarakallah. Ina fata na fahimta. So manzo Allah yana da daman zabi a cikin matan shi, ko ya yi kasam alƙasmu, ya raba, ko kuma kar ya raba, ko ya turkul kasam. Sai dai ya yi tatyiban li nufusi azwajihi, dan ya faranta wa ran matansa. Dan haka dai Imam Qurtubi a cikin tafsirin sai ya ce duk abin da ne za a je a dawo, kawai wannan aya fagata take nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa ko ya rabon kwana ko kar ya rabon kwana. Abin da ake nufi, laqad wasana alayka ayyuhar rasulul karim fi mu'asharati nisa'ika, lalle mun yalwata maka ya kai wannan annabi mai karamci wajen ainihin wato zamantakewa da matanka. Fa bahna laka an tu'akhkhir al-mabita inda man shi'ta minhunna, mun baka dama inji Allah ka jinkirta kwana a wurin wanda ka ga dama daga cikinsu, wata ka ki kwana a wurinta, wata ka kwana a wajenta. Wa anta dumma ilayka man shi'ta minhunna, ko kuma wanda ka ga dama daga cikinsu ka matso da ita cikinsu ka bar wata ba tare da an wajabta maka wajibci ba. Kama huwa sha'nu bin nisbati li atba'ika haisu awjabna alaihim al-adla bayna al-azwaji fil baytutati wa ma yashbihuha, kamar yadda kuma sauran mabiyanka wato mun wajabta musu kuma sai sun yi adalci. Allah ce a hadisi, duk wanda ya auri mace sama da ɗaya bai yi adalci ba a tsakaninsu, sai ya tashi ranar tashi alƙiyama wa shiqquhu ma'il, ɓangaren sa a shanye gaba ɗaya. Duk wanda ka gan shi a kiyama ya tashi skeleton nan ɗinsa ya zube gaba ɗaya, to irin masu mata biyu ne ko masu mata uku da ba su adalci. Abinda ka ɗauko ka kai can gidan ka kai can, abinda ka bayar a can ka bayar a nan. Kada a can gidan aje a ci mai kyau mai daɗi, wancan gidan kuma an ba su cikin talauci da matsi. Kada waɗancan gidan suna da wuta da yalwa, wannan kuma suna cikin duhu da tsoro. Wajibi ne mazaje ku yi adalci tsakanin matanku. Ka sai wacce atamfa, to wannan sayar musu. Idan abinci aka kawo rabawa, zube shi a raba shi daidai, gidan wance kaza, gidan wance kaza. Idan atamfa ne, zuba su kowa daidai iri ɗaya. In takalmi ne, kowa ta faɗi girman ƙafarta. Ba shi kenan ba? Mai ƙaton ƙafa watakila takalmin ta fi tsada, me ya jawo? Girman ƙafarta. Mai ƙaramin ƙafa fa, takalmin ta ƙarami, me ya jawo? Kuɗin takalmin ta ƙarami, saboda ƙaramin ƙafa ne ita. Wata in ta zo za ta ci atamfa biyu, wata kuma atamfa ɗaya ne. To a nan gurin ba maganar ya za ka yi, iya yanda jikinki ya baki molinki, iya atamfarki, ko ba ka ba ne ba? Kun fahimci wannan? Yawwa. To wannan abubuwan bai yanzu kawai misalin wata matar, ita an zo an auna ta, za ta ci yadi shadda bakwai ne. Akwai wata mata ka kuma yadi uku take ci. To ba za a zo a ce wai dole kowa in ka sai mata bakwai bakwai ba. A'a, yanda jikinta ya bayar haka za ka sai mata. Kun fahimci wannan? Yawwa, a kula da wannan. Haka girman takalmi.
Haka kuma misalin wacce ta je haihuwa, an kai ta asibiti, haihuwarta ta zo da larura, an kashe mata naira miliyan 1. To wacce fa ba za ta ce ita kuma da ta haihu lami lafiya ba komai, ita ma sai ka kashe mata miliyan 1 ba. Ai larura ce, ko ba ka ba ne ba? Kamar 'ya'yanka ne ai, an ce kai wajibci adalci tsakanin 'ya'ya. Eh tabbas, a kai su makaranta guda kuma a biya musu kuɗin makaranta, a yi musu komai iri ɗaya. To amma wancan yaron yana da ƙoƙari, shi an kai shi karatun medicine, likitanci yake. To karatun likitanci kuma yana cin kuɗi da yawa. Wancan kuma ɗan arts ne. Dan haka adalci shine abin da kowa yake buƙata kai masa. An fahimci wannan? Wancan an kai shi karatu ƙasar waje ne, makarantar kwas ɗin da yake a ƙasar waje ne, wannan kuma a gida ne. Kaga wannan kawai zaka bashi kuɗin zuwa BUK ne, wannan kuma zaka bashi kuɗin zuwa ina? Ingila. To kaga ai kowa abin da yake da buƙata ne zaka bashi. To wannan duka mata ku daina fitina a kai, ku daina tada hankali a kai. Wanda yake da mata mai 'ya'ya biyu da wata matar mai 'ya'ya bakwai, adalci shine idan ya zo raba abinci ya raba na iya matan, kawukan matan kawai. Kun fahimta? Idan an zo raban 'ya'ya kuma sai a dunkule su duk 'ya'ya, sai a haɗe su wuri guda. Wancan 'ya'yanta biyu, wannan 'ya'yanta bakwai. Idan an zo raba taliya ko raba shinkafa sai a ce ke mai ɗa ɗaya a matsayin ki na mace, ko mai 'ya'ya biyu a matsayin ki na mace, za a baki kwanon shinkafa biyu da taliya ki guda biyar. Ke ma hajiya uwar gida mai 'ya'ya bakwai, ke a karan kanki banda 'ya'yanki, waccan ma banda 'ya'yanta, za a baki shinkafa kwano biyar, ai kwano biyu da taliya biyar. Kaga daidai wa daida kenan. A nan gurin ba a lura da 'ya'ya ba. To ya za a yi da 'ya'ya? Sai ka ce 'ya'ya kuma nawa ne gaba ɗaya, duk a haɗe musu wuri guda. Su kuma ga katan biyu na taliya, kowane yaro a yi rabo a ga nawa zai samu. Shinkafan nan kowane yaro ga kwano kaza a raba, sai a yi rabon 'ya'ya daban. Mai 'ya'ya uku in an zo sai ta kwashi kaso nawa? Na mutum ɗaya, na mutum biyu, na mutum uku. Sai a ce tattara kayan ki tafi, rabon ki ya ƙare, saboda 'ya'yan ki nawa? Uku. Je ki sai an jima. Mai 'ya'ya biyar, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, tattara kayan ki, ke ma je ki, kin kwashi rabon ki. Mai 'ya'ya takwas, ke kuma ki zo ki ɗebe wannan saboda 'ya'yan ki suna da yawa. Wannan shine adalci. Amma ka zo raba kuɗin cefane misali, kawai ka ce matanka guda uku, ɗaya tana da 'ya'ya uku, ɗaya tana da 'ya'ya takwas, ɗaya tana da 'ya'ya 12, dukkan su ka ba su naira 30,000 30,000. Yanzu daidai kai? Ba daidai ba ne. Yanzu mai 'ya'ya takwas, miyar ta, tukunyar miyar ta ai sai ta fi girma, tukunyar tuwonta ai sai ta fi girma, cefananta ai ba na 1,000 za ta yi ba, ai na 2,000 za ta yi ko 3,000. Amma mai ɗa ɗaya, mai ɗa biyu fa, wataƙila ma nono yake sha ko bai ma fara cin abinci ba. Da haka ya kamata maza su rinka adalci. Idan ku zo ku ware matan, ku raba kawukan matan. In ce ku raba, ku raba akan kawukan matan. Kowace mace a bata nata equal share, kowa nata daidai. Biredi ne na 1,000, kowace mace ɗauki naki. Na 'ya'ya fa ku bani 'ya'yana. Sai kuma ka zo ka daddatsa na 'ya'yanka, kowane ɗa ya ɗauka ya riƙe ya kai uwarsa, ga abin da baban mu ya ba mu. Shikenan. Sabulun wanka idan ya ƙare a yi maka magana na yara. Ka wance 'ya'yanta uku, ga sabulu ƙwaya uku. Wance 'ya'yanta takwas, ga sabulu ƙwaya takwas. Wance 'ya'yanta kaza, kowa a bata iya daidai 'ya'yanta. Amma zaluncin da maza suke yi a yau, musamman masu tara mata suna aure-aure, sai mutum ya je ya auro yarinya budurwa, ai ni Allah ya ce ne adalci, da haka hajiya dudu zan dinga baki 50,000, ita ma mata ta ce 50,000 zan bata. Kai ba adali ba ne, ba kai adalci ba. Za ka ɗauki wacce take bata da ɗa ko ɗaya ka bata 50,000, mai 'ya'ya takwas tara wanda kuka shekara 20 da ita, ita ma ka bata 50,000, ba kai daidai ba. Da haka ya kamata mutane idan za su yi aure lalle su rinka bincike, su rinka tabbatar da menene daidai, dan kada mutum matarsa ta kai shi wuta. Akwai waɗanda wallahi matansu za su kai su wuta. Akwai wanda rabon kwanan ma baya yi, rabon kwanan ma wallahi a cikin maza akwai wanda baya rabon kwana. Da zalunci da wasu maza suke, duk lokacin da zai tafi Ingila, hajiya Binta, bismillah zo mu tafi, ba ni fasfot ɗinki. Sauran ko shawarar su zai ba, ya tafi da ita. In zai je umra da ita zai je, in zai je America da ita zai je, in zai je wani guri ita kadai, kullum ita yake karɓan fasfot ɗinta. A yi mata shopping, a bata daloli ta je ta sayayya a ƙasar Turai. Sauran fa na yi magana, ya kin zo kin tara yaya, ya zan tafi? Ta ajiye 'ya'yan a yaye suka tafi da ita. Ƙwarai kuwa, ba daidai ba ne wannan, zalunci ne.
Kuma suna gani wani ya yi irin wannan ɗin, ya yi zalunci, ya ɗauki ɗaya ya tafi da ita, da ya je jinya bai dawo ba, a can ya mutu. Ko kuke kawo rabuwar kai kuma tsakanin 'ya'yanku. Duk 'ya'yan da suka fahimci ubansu baya musu adalci, ya fi fifita wance akan wance, to za ga 'ya'yan masu na gaba da junansu. Da ka ku yi ƙoƙari ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku, ku yi ƙoƙari ku yi adalci tsakanin matanku. Wanda bai da ƙarfin adalci da iko, kar ya yadda aure mata biyu ko mata uku. Riwaya ta zo ingantacciya daga Bukhari daga Nana Aisha, wanda Allah saboda adalci kana yasta'dinu fi yawmil mar'ati minna ba'da an nazalat hadhihi al-aya turji man tasha minhunna. Wallahi manzo Allah saboda adalcinsa yakan zo ya nemi izinin wata mace, mace fa da ranar girkinta ne, ba kawai tsallaka ake tafi can ba, duk da Allah ya bashi dama fa, sai zo ce ina neman izini da Allah zan je ɗakin wanci. Ku duba rashin lafiyarsa ta ƙarshe, bai da lafiya, ana masa jinya, yana tambaya aina ana gadan, aina ana gadan, a ina nake gobe? Yuridu yawm Aisha, yana neman ranar Aisha. Da ƙarshe yake cewa da Allah ku min izini a kai ni ɗakin Aisha ta yi min jinya. Allah fa ya bashi turji man tasha min hunna wa tu'i ilayka man tasha. Amma duk da haka ya ce idan Allah yana neman a bashi dama a yi mai jinya a gidan Nana Aisha. Haka ba daidai ba ne namiji kawai ya tashi ya koma ɗakin wata mata, ya je tare a gidan wata, ya ta magana ya ƙi kula ko ya ta zage-zage. Akwai wanda ko magana ma ba a iya yi masa. Za ka sha mamaki ranar da ka mutu kana da wannan ɗabi'a wallahi. Allah kiyaye. Sai yake cewa a Allah ya ce wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk, ai abahna laka ayyuhar rasul, mun halatta maka ya kai wannan manzon Allah ka yi rabo tsakanin matanka, an tusima baina nisaika wa an tatruka al-isma bainahunna kenan. Wa abahna laka aidan an ta'uda ila talabi man ishtanabta mudaja'atiha illa haraja alayka fi kulli dhalika ba'da an fawwadna al-amra ila mashi'atika wa ikhtiyarika. Allah ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam dama ya dawo wacce ya nisance ta, ya nisance ta, ya dawo wajenta, ba yi da wani laifi. Wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayka. Idan ka kaurace wacce, to kana iya cewa kuma ta dawo zo ki ci gaba da karɓar girki, wannan babu laifi, ba laifi kai ba, ko ka raba mata kwana ko baka raba mata a kwana ba. Abin da ake nufi ibtiga a nan shine at-talab, azalta ana nufin ishtanabta. Wa man ibtaghaita, wa man ibtaghaita ay wa man talabta, sannan azalta ishtanabta. Wa man ibtaghaita mimman azalta ana nufin wa man talabta da kuma ishtanabta kenan, wa tazalta wa ta'atta. Wannan man din shartiyya ce, wala juna alaika, babu komai, babu laifi a gare ka idan baka yi rabon kwana ba tsakanin matanka. Shine wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alaika fi talabil iwa'i man sabaqa laka an shanabtaha. Imamu Shaukani yake cewa wal hasilu, abinda ake nufi, Allah ya fawwala al'amari zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai yasna min ma'a zawjatihi ma yasha, ma sha'a, kawai yayi abin da ya ga dama akan matansa, min taqdimin wa ta'khir, ko ya matso da wata ko ya jinkirtar da ita, wa azlin wa imsak, ko ya nisantar da wata ko ya riƙe wata, wa dhammin min irja, ko ya matso da wata ko kuma ya jinkirtar da ita, wa irja min dhammin ilayhi, duk yanda ya ga dama. Wa ma sha'a fi amrihinna fa'ala, duk abin da ya ga dama ya kata, tawsi'atun alaihi, Allah ya sauƙaƙa ya buɗa wa annabi ya yalwata masa. Kuma wa nafayan lil haraj anhu, an kore masa dukkan abin ki. Zalika adana an taqarra ayunuhunna, wannan shine yafi kusa wato ainihin wato idanuwan su samu sanyi da kwanciyar hankali. Wala ya zanna, ba za su yi ji damuwa ba, wa yardaina ko bacin rai, huzn, wa yardaina su yarda bima ataitahunna kulluhunna, da abin da ka ba su gaba ki ɗaya. Wannan abin da ake nufi takarra a ayyunuhunna kinaya ne akan wato za su karɓi abin da ka aikata musu biridan wartiyahi nafsin. Ya manzo Allah, kar ka taba zamanin matan ba za su yi fushi, ai mu muka ce kai haka.
Zalika adana an taqarra a'yunuhunna wa la yahzanna wa yardaina bima ataytahunna kullahunna. Wannan kinaya ne akan za su karɓi abin da ka aikata musu, ko ka jawo wata ko ka nisanta wata, kana yi za ce a Allah ne ya ce yayi, ba za ta damu damuwa ba. Kana matso da wata ce a Allah ne ba shi dama yayi wannan. Ina fata ana fahimta. Yawwa. A idan suka ga abin da kake so shi suke so kawai. Su matan annabi abin da annabi yake so shi suke so sallallahu alaihi wasallam. An takarra ayyuhunna daga ma'khudh ne min al-qarar, daga istiqrar da kuma sukun. Wala yahzanna, shi kuma na fassara muku me ake nufi. Abin da ake nufi zalika alladhi shara'nahu laka, wannan abin da muka shar'anta maka, min tafwid al-amri ilayka, na fawwala al'amari zuwa gare ka ya Muhammadu, fi sha'ani azwajik, akan sha'anin matanka, aqrabu ila rida nufusihinna, wannan shine yafi kusa da samun yardar rayukansu. La, wato, okay, lima tasna'uhu ma'ahunna, da abin da kake aikatawa tare da su, wa aqrabu ila adami huznihinna, wannan shi yafi kusa da kuma ba za su yi fushi ba, wa ila qabulihinna, za su karɓi lima taf'aluhu ma'ahunna, abin da ka aikata tare da su, da annahunna ya'lamna, su sun riga sun sani, anna ma taf'aluhu ma'ahunna, abin da kake aikatawa tare da su na rabon kwana ko ke rabawa da su, inna ma huwa bi wahyin min Allah, kana yi ne da wahayi daga Allah tabaraka ta'ala, wa laysa bi shahadin minka, ba daga ishihadi ne daga gare ka ba. Wa mata wato alimna zalika, duk lokacin da ka zama taka tabat nufusuhunna, ransu zai haske su ji daɗi, a sawa'un sawaita bainahunna bil qasami wal baituta wal muta'a, sawa'un ne ka raba ka daidai tsakanin su a cikin kwana da rabon kwana, am lam tusawwi, ko ba kai daidai ba, babu komai. Imam Qurtubi a tafsirin sa yake cewa Imam Qatada yana cewa zalika takhyir alladhi khayyarna ka fi suhbatihinna adna ila ridahihunna, wannan zaɓin da muka baka akan zamantakewa da matan ka ya Muhammadu, muna da ɗan maka wanda shine matan ka za su yarda da shi. Kai malam, Allah ya wa annabi gata a cikin wannan aya. Ya sallami wace, ya tura ta gefe, ya banza da ita, ya rabu da ita, ya ɗauki watanni, wata kuma ya matso da ita, wai hakan kuma shi suka fi ma jin daɗi. Me hikimar haka? Saboda me? Abin da yake so shi suke so. Ka duba bambanci malam, Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka ya yadda zabi ne Allah ya bashi, ba umarni yayi ba, sai kuma bai haka ba. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum, Allah shine ya san abin da ke cikin zukatanku. Wa kana Allahu aliman halima, lalle Allah mai ilimi ne kuma mai juriya ne, mai haƙuri, tabaraka wa ta'ala. Da haka wannan aya ta turji man tasha min hunna wa tu'wi ilaika man tasha, wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya girma manzon Allah ne, kuma ma ya yabi matan annabi din sallallahu alaihi wa sallama. Sai Allah ya ce me kuma gaba alaran ma na?
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك.
Na'am.
وكان الله على كل شيء رقيبا.
Yayi. Bari ku ji malam adalcin Ubangiji. Kun ga yanzu wancan abun a ranku za ku ji kamar cewa kai, amma dai matan nan sun yi haƙuri ko? To bari ku ji wata doka kuma da Allah ya kafa wa annabi akan matan. La yahillu laka nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin. Bai halatta ba wasu mata bayan waɗannan kuma gare ka. An hana ka bayan waɗannan mata da aka saukar da turji man tasha min hunna wa tu'i ilayka man tasha, to babu wasu mata kuma da zaka je ka aure. Abu na biyu, wala an tabaddala bihinna min azwajin. Kuma tunda suka yi haƙuri suka yi maka biyayya akan wannan abin da muka kafa musu na doka, to bai halatta kuma ka canja wata da wata a cikin su ba. Ka je ka yi canji, ka fidda wata ka auro wata, a'a. Walau a'jabaka husnuhunna, ko da ko kyan wanda ka gani a waje yayi maka kyau, kaga wata mace mai kyau da ta yi hankalin ka ya kwanta, to bai halatta ka canja ka fidda wata a cikin waɗannan mata da suka yi haƙuri suka karɓi dokar mu ba, ka kawo wata. To illa ma malakat yaminuk, sai dai abin da damar ka ta mallaka bayi. Amma 'ya'ya mata ka je ka ƙara sabon aure ko ka canja, da zai yiwu ba.
Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, kuma Allah mai sa ido ne da kulawa akan komai. Ba ɗaya ba cikin malaman tafsiri suka ce wannan ayar nazalat wato mujazatan li azwajin nabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saukar da wannan aya ne dan ayi sakayya ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa rida anhun ala husni sani'ihinna, kuma Allah ya nuna yarda da su saboda kyakkyawan abin da suka aikata, bi ikhtiyarihinna Allah wa rasulahu wa daral akhirah, da suka zabi Allah, suka zabi manzon Allah da gidan lahira. Yanzu kun mace abin da aka yi, ai kaga yanzu mace ce a zaɓi wata a zauna a shekara a gidanta ko a watanni a gidanta, ha ita kuma a bata ce ta zaman jira, ta haƙura ta yadda bata damu ba, ta yi shiru. Ai kaga ta yi ƙoƙari, da haka sai Allah ya mata sakayya. Malamai suke cewa kuma a nan duniya haka in kuka yi haƙuri da dokokin Allah, akwai sakayya da zai baku a gidan aljanna. Kana jin yunwa da rana ka ƙi cin abinci saboda kana azumi. Kana ganin abu kana sha'awarsa a hana ka saboda Allah baya so. Kana so kai ta bacci, an kira asubahi ka tashi, ba daɗi ka jure a haka ka tashi ka tafi. Insha Allah akwai sakayya da Ubangiji zai maka yawmul qiyamati. Dan haka lallai yayin da suka zaɓi dokar Allah, suka zaɓi zaɓin Allah akan manzon Allah da zamantakewansu, sai Allah ya musu sakayya mai kyau, suka ji daɗi. Allah ya haramta manzon Allah kada ya ƙara aure. Daman mace me zaka mata in kace mata kara mata kishiya? Ai ka gama biyan ta yi. In dai kace ba za a bi kishiya ba, to an gama. Allah ya hana shi an yi tazawwaja bi ghairihinna. Allah ya hana shi an yastabdila bihinna, ya canja wasu matan da su ba su ba, a zuwa da ghairahunna, kuma koda ku kyawun su ya burge shi. Sai dai al'ima wa sarari, bayi da wanda aka ribato su daga yaƙi, wannan kan babu laifi, manzo Allah zai iya aurwa ko guda nawa ne. Sannan manzo Allah sallallahu Allah tabaraka ta'ala ya soke hukuncin wannan ayar kuma daga baya. Dan wani zai tashi, a to kenan Allah ya hana manzo Allah ƙara aure. Abin da yake nuna kenan ko da zai ƙara aure ya ba sai dai baiwa. To amma daga baya abaha lahu at-tazawwuja, Allah ya halatta mai ya ƙara aure bayan wannan. To amma abun mamaki aka ce kuma da Allah ya halatta masa har ya bar duniya ko bai ƙara aure ba. Duba karamcin annabi, ya ce ni kuma zan riƙe muku wannan. Allah ya halatta masa har ya bar duniya bai ƙara ba. Saboda me? Litakuna minnatu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan ya zama manzon Allah yana da abin da zai iya gaya musu, ya ce ai na kyautata muku har ila kiyamin sa. Ummu Salama take cewa lam yamut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta ahalla lahu an yatazawwaja. Ummu Salama take mana bayani, kun ga wannan ayar a zahiri ai ta nuna mana an hana shi ya ƙara aure ko? La yahillu laka nisa'u min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwajin walau ajabaka husnuhunna. Ummu Salama take cewa manzo Allah bai bar duniya ba sai da Allah ya halatta masa ya ƙara aure minan nisa'i ma sha'a illa za ta maharami, sai dai waɗanda suke muharramansa. Ta ce wa zalika qaulullahi ta'ala turji man tasha minhunna wa tu'li man tasha wa ju'ilat hadhihi al-aya nasikhatun lillati ba'da fi tilawa. Malaman tafsiri suka ce wannan ayar ta goge ayar da take bayan ta a tilawa. Aya ta goge aya. Ina fata ana fahimta. Kamar ayar iddatul wafa, ayar da su cikin Bakara take magana akan iddar mutuwa a cikin Bakara, ɗaya take goge ɗaya. Ya za a yi? Aya ta goge aya, Allah ne ya faɗa kuma sai canza hukuncin ganin damansa. Kuma wasu malaman suka ce a'a, la yahillu laka nisa'u min ba'd wala anta a min ba'd wala anta baddala bihinna min azwajin walau ajabaka husnuhunna ɗin nan min ba'di ma zakarna laka min sifatin nisa'i allati a'lalna laka, bayan mun ambata maka sifan matan da muka halatta maka ne, wanda ka ba su kuɗi ka biya su sadaki, wa ma malakat yaminuka, da banatul ammi, da banatul ammati, da banatul khali, da banatul khalati, da alwahibatu nafsaha, wa ma siwa zalika min asnafin nisa'i fala yahillu laka. Duk matan da ba waɗannan ba da muka faɗa maka ba su halatta gare ka ba. Wannan da yawa daga cikin malamai haka suka ce. Imam Mujahid ya ce la yahillu laka nisa'u min ba'du min ba'di ma samma laka min muslimatin, bayan an ambata maka wanda aka ambata maka cikin musulmai, wala yahudiyya wala nasraniya wala kafir.
An gane, ba yahudiya, ba nasariya, ba kafira. Abu Salih ya ce la yahillu laka nisa min ba'd, umira Allah ya tazawwaja a arabiyya wala arabiyya. An hana shi ya auri a arabi, yar ƙauye ko yar ko balarabiya. Wa ya tazawwaju ba'd min nisa'i Tihama, amma daga baya zai iya aure daga cikin matan Tihama. Wa ma sha'a min banatil ammi, da kuma duk abin da ya ga dama, ƴaƴan babbansa da ƴaƴan gwaggwansa da ƴaƴan kawunsa, an gane, da kuma innarsa duka, in sha'a salasa salasa mi'a. Yace in ya ga dama ma annabi an bashi dama zai iya auren mata 300. Allahu akbar, Allahu akbar. To wannan dai shine abin da Allah ya faɗa dangane da wannan aya. Malamai dai a dunkule suka ce sakayya ce Allah ya yi wa matan manzon Allah dangane da da'a da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a ƙarshe Allah ran mai Allah ya ce mu rufe.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث.
To fa. Mu je.
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
Allahu akbar.
والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
Ya salam.
ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن، وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا.
Na'am.
إن ذلكم كان عند الله عظيما.
La ilaha illallah.
إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
Aran maka rikito ayoyi masu tsawo, gaskiya ba za su fassaru ba, shine gaskiyar magana. Kawai mu dakata ana sai wani sati da rai da lafiya. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwan Allah ta'ala. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.